Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani labari mai jan hankali daga duniya, inda gwamnatin Rasha ta yi zargin cewa Amurka da Birtaniya suna ƙoƙarin lalata dangantakarta da Najeriya. Wannan ya biyo bayan wasu zanga-zanga da kuma kunno kai a cikin Najeriya, inda Rasha ke ganin cewa ƙasashen yamma suna amfani da wannan dama don tsoma baki a al'amarin siyasar Najeriya. Ga cikakken labarin. Gwamnatin Rasha, waɗannan ƙasashen suna tsoma baki ne domin su rage tasiri da Rasha ke da shi a nahiyar Afirka a hanyar zuga ƙungiyoyin masu zanga-zanga da kuma yaɗa bayanai na ƙarya da ke nuna cewa Rasha tana amfani da Najeriya don cimma wasu manufofinta. Bugu da ƙari, sun zargi ƙasashen yamma da yi wa gwamnatin Najeriya katsalandan don rage tasirin ƙasashen gabas kamar Rasha da China a yankin. Baya ga haka, Rasha ta ce tana aiki tare da Najeriya don ƙarfafa haɗin kan tattalin arziki, musamman a fannin mai da makamashi, wanda haka ya janyo wa Rasha kulawar ƙasashen yamma waɗanda ke ganin haɗin gwiwan yana iya rage musu tasiri a nahiyar Afirka. Najeriya dai tana da babbar matsayi a dangantaka da Rasha a Afirka, musamman a ɓangaren albarkatun ƙasa da hulɗar tsaro. Daga ɓangaren Amurka da Birtaniya, babu wani martani kai tsaye da ya fito a hukunce-hukunce kan zarge-zargen da Rasha ke yi. Sai dai masanan siyasa sun bayyana cewa ƙasashen yamma na ci gaba da bibiyar hulɗar da Najeriya ke yi da ƙasashen gabas kamar Rasha da China, musamman ta la'akari da yadda ƙasashen Afirka ke neman hanyar da za su tsallake tasirin ƙasashen yamma da suke da tarihi na mulkin mallaka a yankin. Dangantakar Najeriya da Rasha na ci gaba da haifar da cece-kuce a tsakanin manyan ƙasashen duniya, yayin da ake zargin cewa Amurka da Birtaniya na ƙoƙarin daƙile wannan hulɗa don kare muradinsu na Afirka. Wannan rikici ya nuna yadda manyan ƙasashen duniya ke fafatawa wajen samun tasiri akan tattalin arzikin Afirka. Muna ci gaba da bibiyar wannan labarin domin kawo muku ƙarin bayanai kan yadda abubuwan za su ci gaba da gudana a dangantakar Najeriya da Rasha da kuma irin rawar ƙasashen yamma ke taka a wannan batu. Kasance tare da mu, sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.